Jami'an tsaron ƙasar Nijar FDS sun samu wata gagarumar nasara dangane da wani hari da suka kai akan sansanin 'yan ta'adda da ke cikin jihar Tillaberi. Wannan harin dai ya ba dakarun tsaron damar samun wata gagarumar nasara na hallaka 'yan ta'adda da dama, kamar yadda suka shaida ma manema labarai a wannan rana. Wannan harin dai an kai shi ne da jirgin nan maras matuƙi wanda aka fi sani da drone, bayan samun wasu rahotannin cewa akwai wasu 'yan ta'adda da suka yi sansani a wannan yanki na cikin jihar Tillaberi, inda dakarun ƙasar Nijar in ba su ɗauki wata wata ba, nan da nan suka gudanar da bincike yayin da suka kai hari a wannan sansani, inda suka yi nasarar cewa sun samu gagarumar nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama a cikin wannan hari wanda aka kai a wannan rana. Kamar yadda kuka sani, jami'an tsaron ƙasar Nijar suna ci gaba da kira ga al'ummar ƙasar Nijar su ba su goyon baya domin kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda suke kira da cewa a duk lokacin da al'umma suka ga wasu mutane wanda ba su yarda da su ba, su yi gaugawar sanar da hukuma domin a zo a gudanar da bincike a tabbatar da cewa waɗannan mutanen ba mutane ba ne wanda za su iya cutar da al'ummar ƙasar Nijar. Idan ba za ku manta ba, a kwana-kwanan nan jami'an tsaron FDS sun fitar da wata lamba wadda za ka iya kira ba tare da kuɗi ba domin sanar da jami'an tsaro a duk lokacin da aka ga wasu abubuwa wanda ba a tabbatar da su ba, a yi gaugawa sanar da jami'an tsaron a jamhuriyar Nijar. Tuni dai wasu al'umma sun fara amsa kiran jami'an tsaron, inda suka yi alƙawalin cewa a duk lokacin da suka ga wasu abubuwa wanda ba su yarda da su ba a yankunan su, za su yi gaugawa sanar da jami'an tsaron domin a zo a ɗauki mataki nan take domin a ci gaba da kare rayukan al'ummar ƙasar Nijar. Dangane da wannan hari da aka kai a wannan rana, wasu mutanen suna yaɗa wasu labaran cewa an kai wani hari ne bisa kuskure akan wasu mutane da ke wani ƙauye domin cin kasuwa, inda wani labarai ma na yawo da cewa wai an yi sanadiyyar kashe fararen hula guda 10, kamar yadda kafar gidan yaɗa labarai ta yaɗa ta DW, inda take cewa, inda kafar yaɗa labarai ta DW Hausa inda ta rawaito cewa a jamhuriyar Nijar ana fargabar fararen hula sama da 10 sun hallaka, sannan wasu gwammai sun jikkita a wani hari bisa kuskure da ake kyautata zaton jirgin sojan Nijar maras matuƙi ya kai a wani ƙauye da ke yankin Tillaberi. Bayan wallafa wannan labarin, a ƙarshen labarin kuma DW ta tabbatar da cewa sai dai rundunar sojin Nijar ta tabbatar ma DW Hausa cewa ta kai hari amma akan 'yan ta'adda, kuma ta tabbatar da cewa ta samu nasarar hallaka 'yan ta'addan da dama dangane da wannan hari da ta kai. Wasu kafafen yaɗa labarai ko wasu wanda ba sa son wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ne suke ci gaba da yaɗa cewa an kai wannan hari ne a wani ƙauye inda ya sanadiyyar fararen hula guda 10 sun rasu kuma wasu gwammai sun jikkita. A ƙarshen labarin da DW ta tabbatar da cewa rundunar sojin ƙasar Nijar ta tabbatar musu da cewa wannan hari da ta kai, ta kai shi ne akan 'yan ta'adda. Shin in kuma haka ne ta an tabbatar musu da cewa an kai wannan hari ne akan 'yan ta'adda, to me ya kawo dalilin cewa wannan gwamnatin ta kai hari akan fararen hula kuma DW ta rawaito wannan al'amarin? Dama 'yan ƙasa da dama suna ganin cewa DW fa tana daga cikin gidajen labaran da suke ba da labarai akan gwamnatin ƙasar Nijar. A duk lokacin da suke so su kawo wani cikas a cikin wannan tafiya, sai su riƙa yaɗa wasu labarai wanda bai kamata a ce kamar gidan DW suna yaɗa wannan labari ba. Tunda an tabbatar musu da cewa wannan hari an kai shi ne akan 'yan ta'adda, to me yasa za su amfani da jita-jita, ba za su yi amfani da maganar da gwamnatin ƙasar Nijar ta tabbatar musu da cewa wannan hari an kai shi ne akan 'yan ta'adda? Su da kansu fa suka ce gwamnatin ta tabbatar musu da cewa wannan hari an kai su ne akan 'yan ta'adda, kuma amma duk da haka nan sai da suka yi amfani da wani labari wanda suke cewa ana fargaba cewa fararen hula 10 sun jikkita. To me ya kawo dalilin, tunda kun samu cikakken tabbaci daga gwamnatin ƙasar Nijar inda ta ce ita wannan hari akan 'yan ta'adda ne ta kai? Kuma babu wani gidan jarida wanda ya fito daga gwamnatin ƙasar Nijar wanda ke da tabbaci daga gwamnatin ƙasar Nijar ne ya fito ya bayyana labarin cewa wannan hari a'a, an yi kuskure ne an kai shi akan wasu fararen hula a wannan yankin. Dakarun sojojin ƙasar Nijar dai sun tabbatar da cewa wannan hari sun kai shi ne akan 'yan ta'adda, kuma sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama a cikin wannan hari. Babu wata kafa da ta fito daga gwamnati wadda ta tabbatar da cewa an kai harin akan 'yan ta'adda. Me za ku cewa dangane da wannan labari wanda muka haɗa muku? Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan labari. Kar da ku manta kuna sauraron wannan rahoto daga channel ɗinku ta Nijar Labari TV mai binciko muku da duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Kar da ka manta ku.
Kuma ka gaya mana ra'ayinka a komantar. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirin na wanda muka saba sa muku, wanda shahararren tsohon ɗan jaridan nan na ƙasar Nijar wanda aka fi sani da Muhammad Ataka yake gabatarwa a kowane rana. A yau da Muhammad Ataka ƙin ya yi wani muhimmin kira ne ga shugaban ƙasarmu General Abdurrahman Tchiani, kamar yadda za ku ji kiran da shugaban ƙasa ko kuma mu ce Muhammad Ataka ya yi ga shugaban ƙasar General Abdurrahman Tchiani. Sai ku gyara zama domin sauraron cikakken wannan rahoto. Goyon bayan da kuke bamu da like da komantar da kuke faɗa mana su ne suke bamu ƙwarin gwiwa binciko muku duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen namu na AES gaba ɗaya. Sai mun gamu a cikin wani sabon shiri. A sha saurare lafiya. Za a saurari rahoton na Muhammad Ataka wanda ya ƙarin bayani da kira ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani.
Zan rufe da waton magana zuwa ga shugaban ƙasa, wanda kullum wani lokaci idan na samu dafa in aika masa ɗan waton ra'ayina. Ra'ayina a yau zuwa ga shugaban ƙasa. Jama'a mu lura mu gane. Kamar na saba gaya muku, Allah ya aza masa nauyi a matsayinsa na shugaban ƙasa. Waton dokokin ƙasa sun ba sa izini ya ɗauki mashawarta wanda za su dinga ba sa shawara bisa ababe da dama. Wannan nauyi ne kuma dama ce da aka basa. A yanzu da nike magana, Mon General ya ɗauki mashawarta basa da iyaka, daidai ruwa daidai tsaki, wanda suke basa shawara bisa al'amura daban-daban. Kirana a nan shi ne, shugaban ƙasa ba za mu koya masa komi ba, soji ne wanda ke da galabar General Darme. A yau, duk ta inda ka huto ma shugaban ƙasarmu, billahi lazi la ilaha illa huwa, har yake ganinka. Kada ka yi tsammani don shugaban ƙasa ya naɗa ka mashawartin shi konsaye, a yau za ka zo ka ba shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shawarar da za ta fidda shi hanya, ko shawarar da zai ɗauki wani mataki wanda saboda ka zo kawai ka masa kwarmato. A yau shugaban ƙasarmu yana da mashawarta bisa fannoni daban-daban. Muna fatar kuma duk mashawartan da shugaban ƙasa ya naɗa amana ce. Idan mutum ya baka amana, ya yarda da kai, ya ce ka zo ka mini shawara. Idan ka zo ka mashi muguwar shawara ta shiga muguwar hanya, ni dai ba malami ba ne, ban san abin da abin yake ciki ba, amma ta ina ji abin ba zai zan maka alheri ba, kai da kake ba shugaban ƙasa muguwar shawara. Jama'a mu lura mu gane, na san abin da nake faɗi. Mon General, Allah tsare ka, kuma Allah ya sa duk mashawartan da kan naɗa idan suka zo suka maka shawara, za ka tankaɗe ka rairaye da iliminka, saboda kai ma dai ka san abin da ake ciki. Za ka duba ka gani. Abin da ya sa nake wannan magana, saboda muna cikin ƙasa a yau wadda muna cikin refondation. Idan muna cikin refondation, akwai al'amura da dama, akwai babban nauyi bisa kan duk mashawarta, kan na shugaban ƙasa, kan waɗanda muka naɗa suna cikin conseil consultatif. Babban nauyi ne a bisa kanku a yau, saboda Nijar tana sauraron ku. Idan kuka ba da shawarar da ba ita ba ce, Nijar kun ci amanarta. Jama'a mu lura mu gane, Muhammad Ataka ke magana. Wannan shine shafi na farko na shugaban ƙasa.